الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا إخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka, majalisin da muke karatu cikin littafin Ithaful Qari bit Ta'liqati ala Sharhi Sunna li al-Imam al-Barbahari, littafin babban malami al'allama Salih ibn Abdullahi Fauzan ibn Fauzan. A wannan shine darasinmu na 30 daidai a wannan littafi. A yau muna 25 ga watan Sha'aban, hijiran manzon tsira manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu a miladiyan aihuwan Isa alaihi salam yana 2025. Za mu tashi a daidai inda malam yake cewa fahazihi mas'alatun azima. Fahazihi mas'alatun azima, haka ne ko? Jamil. Da ya ce wannan mas'ala ce mai girma, wace mas'ala yake nufi? Yana nufin mas'alar batu kan Alƙur'ani makhluk ne ko ghairu makhluk, cewa ƙur'anin nan da kake gani shin halitta ne ko ba halittan Allah ba ne? A yayin da Ahlus sunnati wal jama'a muke da aƙidar cewa Alƙur'ani ba halitta shi Allah ya yi ba, Alƙur'ani sifa ne na Allah, ghairu makhluqin, shi ba halitta ba ne ba. Sauran firaqud dalla kamar irin su Zaidiyya, kamar irin su Mu'tazila, kamar irin su Jahamiyya da Shi'a da sauran ƙungiyoyi da firƙoƙi na ɓata, su kuma suna cewa ne ƙur'ani halitta ne. To sai Malam Barbahari, sorry, Malam Saleh bin Fauzana bin Abdullahi Fauzan yake cewa fa hazihi mas'alatun azima, lallai haƙiƙa tabbas wannan mas'ala ce mai girman gaske. Walihadha, kuma saboda haka ne ma, sakamakon kasancewan shi mas'ala ce babba, fa innal imama Ahmada, shi yasa ma Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, Allah ya masa rahama, waqafa mawqifal jibalir rasiyat, ya tsaya tsayawa irin na kafaffun duwatsu, ma'ana yana nufin ya tsaya yayi tsayin daka, walam yata nazal walam yata'awwal, bai taɓa tashi ba akan matsayinsa, bai taɓa yin tawili ba akan matsayinsa na cewa Alƙur'ani sifar Allah ce. Wa sabara alal mihna, ya kuma yi haƙuri da dukkanin almihna, ma'ana azabtarwa da jarabawa da cin mutunci da cin zarafi wanda ya fuskanta ta ɓangaren sarakuna da ta ɓangaren waɗanda suke hanya ta ɓata kuma suna da mulki a hannunsu, suna da ra'ayi da aƙida saɓanin wannan, amma ya ce no going back, ya yi haƙuri akan wannan. Sabar ala sijin, ya yi haƙuri dangane da ɗaure shi da aka yi a kurkuku akan wannan matsala. Wa ala darb, ya yi haƙuri dangane da duka, sarki ya kama shi ya masa duka, ya yi masa bulala a gaban jama'a, kawai wai don ya ce Alƙur'ani halitta ne, ya ce sam Alƙur'ani ba halitta ba ne ba. Wa alal ihana, Yayi haƙuri dangane da wulaƙanci da ya fuskanta min salasati khulafa, daga khalifofi guda uku. Wannan khalifa ya zo ya gama zamaninsa ya mutu, kuma kun san su ba tenuwa ba ne, it's not tenural suke cewa ko ba tenuwa ba ne ba, a in ka hau sai ka mutu ne. Amma san da ya samu khalifofi guda uku, kowanne suna cin mutuncinsa, suna cin zarafinsa, kawai don ya sauka daga wannan matsaya na cewa Alƙur'ani ba halitta ba ne ba, sifan Allah ne. Wayannan khalifofi su ne: na ɗaya akwai Ma'amun, na biyu akwai Mu'tasim, na uku akwai Alwasiq. Kulluhum tataba'u ala ta'dhibihi, dukansu sun bibiyi juna wurin azabtar da shi. Wannan ya wulaƙanta shi, wannan ya azabtar da shi, wannan ya dake shi, wannan ya daure shi, wannan ya kaza, wannan ya kaza, wannan ya kaza. Yuriduna minhu ay yatanazal, dukansu suna so ne ya sauka akan wannan matsaya tasa. Fa aba rahimahullahu wa thabata, amma ya kiyarda, ya tabbatu akan wannan. Wa fi akhiri ahadil Wathiq, a ƙarshen zamanin Wathiq Billah, yuqalu, akan ce innahu raja'a, sai shi kansa Wasiq ɗin, shi khalifan, sai Allah ta'ala ya datar da shi, sai ya bar wannan aƙidan. Kaga da Allah ta'ala ya taimaki duniyan Ahlus Sunna wal Jama'a, sarkin ne da kansa sai ya gane gaskiya. Lamma hasalat indahu munazaratun baina alimin min ahli sunna wa baina Bishr al-Marisi. Me ya sanadiyan gane gaskiyansa? Da aka samu wata muƙabala da aka yi a fadarsa tsakanin wani malami Ahlus sunna da kuma wani malami ana kiran shi Bishr al-Marisi. Wankasar al-Marisi, a gurin sai aka kada Marisi kuma a gaban Mu'tasim. Inda zalika, a wannan muƙabalar da aka yi, taraja alwasiqu, sai Wasiq ya dawo daga wannan aƙida din. Imamu Zahabi ya na'am. Ban fahimta ba. Wasik Billah shine wanda ya dawo, shine khalifa na ƙarshe. Khalifofin uku ne ai. Muka ce Ma'amun da Mu'tasim da Wasik. Haka na faɗa ko? Okay, to Wasik nake nufi, Wasik ko? Wasik shine khalifa na ƙarshe wanda bayan shi ma ya masa ihana da cin mutunci, daga ƙarshe ya dawo daga wannan ra'ayin sakamakon muƙabala da aka yi tsakaninsa da malami Ahlus sunna. Muna tare? Imamu Zahabi, ban sani ba wannan bayanin da zai ko yana cikin naku kofin. Yace Imamu Zahabi ya kawo kissan abin da ya faru na muƙabalar a cikin littafinsa Siyarwa Alamin Nubala, juz'i na 10, shafi na 307 har zuwa shafi na 309. Yake cewa qala Ibrahim ibn Asbat, Ibrahim ibn Asbat yana cewa humila rajulun muqayyadun, an kawo wani mutum a ɗaure da mari, fa adkhala ko fa udkhila ala Ibn Abi Du'ad, sai aka shigar da shi, aka je aka same shi, aka kai shi wurin wani malamin fada ana kiran shi Ali ibn Abi Du'ad, bi huduril Wasiq, a lokacin kuma akwai khalifa Wasiq Billah. Faqala li Ahmad ibn Abi Du'ad, sai Wasiq Billah ya gaya wa Ahmad ibn Abi Du'ad, yace akhbirni an ma da'awtumun nasa ilai. Yace ba ni labari, gaya mun me kuke kiran mutane zuwa gare shi, wannan kes na cewa Qur'ani makhluk ɗin nan, wanda a ɗaura wannan, a daki wannan, gaya mun me yake faruwa ne. Jama'a, mun ji tambayar? Gaya mun. Sai ci gaba yana ce masa a alimahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fama da'a ilaihi am shay'un lam ya'lamhu. Yace wannan kan irin fahimtan kunnan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san da hakan amma bai kira mutane zuwa gare shi ba, tunda ba za mu ga hani a hadisi ba.
Amma gashi muna ji a bakinku, ko kuma a'a, annabin ma bai san haka ba? Faƙala, sai ya ce, bal alimahu, a annabi ya san abin da muke faɗa ɗin nan. Ƙala, sai wannan malami ahli sunna ya ce masa, fakana yasa'uhu alla yad'u wan-nasa ilaihi wa antum la yasa'ukum. To in ka ce min annabi ya san abin da kuke faɗa, sai annabi da ya san abin amma sai ya zaɓi ya bar abin akan kansa, kar ya kira mutane zuwa gare shi, ya zaɓi cewa ya riƙe abin wannan ilimin akan kansa ya fi, sai ku kuma kuka ga zaɓin annabin bai muku ba, ku kuka ƙi ku riƙe wannan ilimin akan kanku, a ƙashin kanku, sai ku kira mutane zuwa gare shi. Kaga wannan da hikima kenan. Fa buhitu, malai ce sai suka dame kuma a gaban khalifa. Fatahika Wasiq, sai khalifa ya ɗanyi wani dariya, ya san akwai kes. Wa qama qabidan ala famihi, sai ya tashi a wajen, kama a babban falon khalifa, da ya yi wannan tambaya ya ji ansan da aka bayar, sai ya dariya, sai ya kama bakinsa bai ce komi ba, sai ya bar jin ma abin da suke nufi, sai ya shiga ɗakin ciki. Wa dakhala majlisahu, ya shiga majalisansa, wa madda rijlaihi, ya miƙe kafafuwansa, wa huwa yaqulu, yana cewa, amrun wasi'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yaskuta anhu wa la yasauna. Yanzu al'amari annabi ya zaɓi ya yi shuru a kai shi ne ya fi, amma mu ba za mu yi zaɓi irin na annabi ba. Ya yalwaci annabi shiru a kan abin, amma mu ba zai yalwace mu ba yin haka. Kun gane tafakkurinsa? Summa amrun an yi summa amara an yi ƙutsiya
Sai khalifa ya ce
wannan aka kawo shi da a wannan a je a bashi dinari 300 a wannan riwayar kenan, sannan kuma a sallame shi ya koma gidansa. Wa an Tahir ibn Khalaf, to akwai wata riwaya da tafi wannan faɗi daga Tahir ibn Khalaf, qala, yake cewa sami'tul Mahdi billahi ibn Wasiq, naji al-Mahdi billah dan Wasiq kenan, dan Wasiq da kansa, dan khalifan, yace naji shi yana cewa kana abi, babana ya kasance iza arada an yaqtula rajulan, idan yayi nufin ya kashe mutum, a hadarana, sai ya kira mu. Faqala, sai yace, dama tsarinsa kenan, idan wani yana ganin wane yayi laifin da za a kashe shi, to sai ya kira su gaba ɗaya. To su a aƙidansu, idan ka faɗi aƙida irin tamu ɗin nan ta yanzu, to ka cancanci a kashe ka. Idan ka ce ƙur'ani sifar Allah ce, to kisa ne. To wannan dattijon sai ya nufin ya kashe shi, sai ɗansa Almahadi billah, shi ma ya zama khalifa daga baya, sai ce fa akhdarana, sai ya kira mu. Ƙala, sai ce fa utiya bi shayhin makhdubin muqayyad. Bayan an kira mu muna fada, sai aka kawo wani dattijo makhdubin, gemunsa ya sa masa lalle, muqayyad kuma hannunsa an sa shi mari. Faƙala, sai ya ce, faƙala abi, sai babana ya ce, yana nufin Wasik billah, izinu li Ahmad ibn Abi Du'ad wa ashabu, ku je ku kira min Ahmad ibn Abi Du'ad da shi da sauran abokansa. Yana nufin malamin sa kenan, waɗanda suke ɗora su akan wannan aƙida. Yace ku je ku kira shi da shi da mutanensa. Fa udkhila shaykhu, sai aka shigar da wannan dattijan malamin ahlus sunna da aka kama shi za a kashe din. Faqala, yana shiga fada, ga malaman fada, ga sarakuna, mai wazirai da sauransu. To yana shiga sai ya kalli Wasik billah khalifa, sai ce masa assalamu alaikum ya amiral mu'minin. Ya masa sallama, assalamu alaikum ya amiral mu'minin. Faqala, sai amirul mu'minina sai yake ce masa la salamullahi alaihi, Babu wani sallaman da zaka yi. Yace amincin Allah ya tabbata a gare ka, sai ce ba wani amincin Allah a kanka. Kaga da zafi kenan. Kala, sai ya ce masa, bi'isa ma addabaka mu'addibuka. Sai wannan malami na Ahlus sunna sai ya ce bi'isa ma addabaka mu'addibuka. Yace kai, amma fa tarbiyyar da aka baka yayi muni. Ya gaya ma khalifa. Saboda da tsarin khalifofi suna ɗauko mu'addib, daga wannan aka samu modibbo. Su ba za su je makarantun 'ya'yan kowa da kowa ba, amma za a ɗauko malami a gida yana musu training da tarbiyya. Sai ya gaya ma sarki ya ce bi isa ma yu'addibuka mu'addibuka, amma tir da tarbiyyar da mai baka tarbiyya ya baka. Ka tuna qala Allah ta'ala, Allah da kansa yake cewa wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. A duk sa'ad da aka gaishe ku da gaisuwa, fa ayyu bi ahsana minha, kurama da irin gaisuwar da ta fi taku, tafi wadda aka maka, aw rudduha, ko kuma alal aqalli karama dai kamar da gaisuwa daidai irin wadda aka maka. Amma yanzu kai an maka gaisuwan assalamu alaikum wa rahmatullah, amincin Allah ya tabbata a gare ka da rahamar Allah. Kaga kenan in zaka bi Qur'ani ɗayan biyu, ko dai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ko kuma ka ce wa alaika. Faqala Ahmad ibn Abi Du'ad, sai Ahmad ibn Abi Du'ad wannan malamin kenan, sai ya ce ma khalifa, ar-rajulu mutakallim, wannan ba mutakallim ne, masu magana ne akan Qur'ani, cewa Qur'ani sifa ce, Qur'ani ba halitta ba. Qala, sai al-Mahdi ya ce sai babana ya ce, wato yana nufin Wasik billah, ya ce kallimhu, to bismillah a ci gaba, wato ma'ana kamar a fara muƙabala, kai magana da shi din mu gani. Faqala, sai Ahmad ibn Abi Du'ad ya ce ya Sheikh, ya ce ya malam, ya ce kai dattijo, ma taqulu fil Qur'an, me zaka ce dangane da Alqur'ani, me aqidarka game da Alqur'ani? Qala, sai wannan malamin Ahlus sunna ya ce lam tansifni, ya ce to ai ba mun insafi ba, inda daga zuwa na amma wannan tambayan ba amma adalci ba. Waliyar su'al, ya ce ina da tambaya. Qala, sai Ahmad ibn Abi Du'ad ya ce sal, to tambayi duk abin da zaka tambaya. Qala, sai ya ce ma taqulu anta, kai me zaka ce dangane da Qur'ani? Mana ya mayar masa da irin tambayan da yayi. Qala, sai wannan malamin ya ce makhluqun, wato Ahmad ibn Abi Du'ad kenan, da zai bashi ansa sai ya ce mishi Qur'ani makhluqun, halitta ne. Yadda kake halitta haka Qur'ani halitta, haka wancan halitta, haka wancan halitta. Wannan ra'ayi, wannan aqida fa ba ƙaramin bala'i ba ne. Domin ai a cikin halittu wanne ne yafi daraja? Dan adam. In ka sa Qur'ani a cikin halitta kenan ya zama ya shiga cikin zirin halittun da dan adam ya fi su. Yanzu kai ka da ka fi Qur'ani? To a taƙaice dai shi abin da ya ce masa, ya ce makhluqun, ya ce Qur'ani halitta ne. Qala, sai wannan malama alisun ya ce hadha shay'un alimahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa Abu Bakr wa Umar wal khulafa'u am lam ya'lamu am lam ya'lamuhu. Sai ce to wannan abin da ka faɗa, shin abu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sani, Abubakar ya sani, Umar ya sani, da khalifofin nan, ko kuma a'a su ba su sani ba yanzu ne kai ka gano? Faƙala, sai malamin fada Ahmad ibn Abi Du'ad sai ya ce shay'un lam ya'lamu, wannan abu ne wanda su ma kansu ba su gano haka ba. Qala subhanallah, sai ya ce masa subhanallah. Hankali sai tashi. Kai yanzu ka gano ilimin da annabi ma bai gano ba, Abubakar bai gano ba, Umar bai gano ba, Usman bai gano ba. Yace subhanallah, shay'un lam ya'lamuhu wa alimtahu Abin ba su sani ba, amma kai ka sani. Fa khajala, sai ya ɗimauce. Wa qala, sai ya ce aqilni, sai ce masa to yanzu dai mu ci gaba mana, mu ci gaba mana, a bar wannan a ci gaba, ko mu ci gaba mu matsa daga nan. Qala, sai malami ya ce al mas'alatu bi haliha, a'a, akan wannan ne za mu yi magana. Ma taqulu fil qur'an, me zaka ce game da alqur'ani? Ya ce masa akan wannan za mu yi magana. Tambaya na ɗaya, me aƙidar ku akan ƙur'ani? Ƙala, sai malamin fada ya sake maimaitawa ya ce makhluqun, ƙur'ani halitta ne, halitta shi aka yi. Ƙala, sai malamin ahli sunna ya sake ce masa shay'un alimahu rasulullah, wannan abin da ka faɗa abu ne wanda annabi ya san shi. Kala alimahu, sai ce eh ya san shi, wato sabana abin da ya faɗa da farko. Sai ce kala, sai wannan malami dattijo da ya shigo sai ce alimahu wa lam yad'u an-nasa ilayhi. To annabin ya sani amma shi bai kirayi mutane zuwa ga wannan aƙidar ba. Gashi ku kuna kiran mutane zuwa gare shi, har ƙarshe wanda bai yadda ba ku kashe shi. In ka ce baka sani ba, ai annabi bai sani ba, kai ka isa ka sa abin da bai sani ba, an ka da kai. In ka ce annabi ya sani, to annabin ya sani amma bai kira mutane zuwa gare shi ba. In ka ce ya kira mutane zuwa gare shi, ka kawo hadisi. In bai kira mutane zuwa gare shi ba ya yi shiru, to abin da annabi ya zaɓa ya yi shiru shine kai ba za ka zaɓi ka yi shiru ba. Ai kun gane maganarsa. Shi ya ce masa a alimahu, annabin ya san abin amma walam yad'un nasa ilaihi, bai kira mutane zuwa ga abin ba. Qala na'am. Sai Ahmad ibn Abi Du'ad ya ce eh haka ne ya faru. Qala, sai malama suna yake mashi ya sake cewa fa wasi'ahu zalika, ya ce to da bai kira zuwa ga mutane zuwa gare shi ba, sai wasi'ahu zalika, sai annabin kuma ya zaɓa hakan ya fi masa. Ko? Kala na'am, sai ce eh. Kala, sai malama suna yake cewa afala wasa'aka wasi'aka ma wasi'ahu wa wasi'al khulafa'u ba'dahu. To yanzu kai abin da ya zama ya fi ma annabi, ya fi ma khalifofi, kai ba zai zama ya fi maka ba? Jama'a mun gane point? Abinda annabi ya zaɓi haka ya fi masa, khalifofi ma suka zaɓi ya fi musu, kai ba za ka zaɓi hakan ya fi maka ba? To da aka yi wannan tambaya, faƙamal wasiƙu fadakhala halwa, sai wasiq khalifa kenan, tunda duk a gabansa aka yi, sai ya tashi kawai ya bar su. Me sunan babban gwani yake kiran shi ko menene? Yawwa, sai tayi sai ya shiga ciki. Eh, ya shiga can ba kenan ko? Wastalqa wa huwa yaqul, sai aka ji yana wucewa, yana shiga can ba yana cewa shay'un lam ya'lamuhu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wala Abu Bakr wala Umar wala Usmana wala Ali alimtahu anta. Subhanallah. Yace kai abin da annabi bai sani ba, Abubakar bai sani ba, Umar bai sani ba, Usman bai sani ba, Aliyu bai sani ba, amma ka ce kai ne ka sani. Yace kai subhanallah. Arafuhu walam yad'u ilayhi. To kuma wai a ce in ma sun sanin su ba su kira mutane zuwa ga abun ba. Fa halla wasi'aka ma wasi'ahu, ya za a yi a ce matsayinsu ba zai zama matsayinka ba, abin da ya gamsar da su ba zai zama abin da ya gamsar da kai ba, abin da suka zaɓa a matsayin ya musu ba da kai ma ba za ka zaɓe shi a matsayin ya maka ba. Daga nan sai dawo da ra'ayin daga wannan ra'ayin. Summa amara bi raf'i qaidi shaykh, sai ya ba da umarni ce a cire mari da sarƙan da ke jikin Hannun wannan dattijo ɗin. Wa amara lahu bi 400 dinar, ya ce a bashi dinari 4,000. Wa saqata min ainihi Ibnu Abi Du'ad, daga nan dinar 400, dinari 400, barakallahu fikum. Amara lahu bi 400 dinar, ya ce a bashi dinari 400, 400. Wa saqata min ainihi Ibnu Abi Du'ad, Ibnu Abi Du'ad daga nan ya zuba a idonsa. Walam yamtahin ba'daha ahad, daga nan bai taba jarabtan wani ko wulaƙanta wani ko cin mutuncin wani saboda yana da wannan aƙida ba. Kuma wannan shine dalilin samun sauƙin su Imamu Ahmad ibn Hanbal da dukkan waɗanda suka biyo bayansu na Ahlus Sunnati wal Jama'a. Allah ta'ala ya tsare mu. Fauzan ibn Fauzan ya ce falhasilu, a taƙaice dai, anna hazihi almas'alata azimatun. Mun dawo littafi kenan. Lallai wannan mas'ala mas'ala ce mai girma, wa hiya muhimmatun jiddan, kuma tana da matuƙar muhimmanci. La yutahawanu biha, la yutahawanu biha, ba a wato ma'ana sakwa-sakwa da ita. Wala yuqalu, akan wannan matsala ba a cewa kama ya qulu ba'dul juhali wal kuttabi wal musaqqafina, kamar yadda wasu jahilai da wasu marubuta da wasu 'yan wayewa, 'yan civilization kenan, suke faɗi, awil asha'ira, ko wasu 'yan asha'ira wanda mu'zam ɗinsu shine wannan tsoron sufiya ɗin suke bin, da maturidiya da sufiya yawancinsu asha'ira ne. Aw man naha nahawahum, ko ma dai duk wanda ya bi tafarki irin nasu, suna cewa hazihi mas'alatun la tahtamilu kull hadha al-ihtimam. Suna cewa ai wannan mas'ala, wannan daddagewa da ta da jijiyan wuya din duk bai kamata a yi ba, me a ciki? In kuka lura har yau fa ana faɗan irin wannan, musamman ma an je taro, ga wayannan, ga wayannan, ga wayannan, sai ka ji ana cewa wannan ai ba wani abu ba ne ba, kowa ya riƙe ra'ayinsa, ai menene, ai sallan mu ɗaya, wane nan mu ɗaya. To akwai inda ake faɗan irin wayannan kalaman ya dace, amma in an shigo babin aƙida ba a faɗan irin wannan magana. Domin kana ce Ƙur'ani halitta ne, to fa an samu damuwa. Kamar yadda na faɗa baya, in ka yadda Ƙur'ani halitta ne, to kai ma halitta ne, dabbobi halitta ne, tsuntsaye halitta ne, ƙoramu halitta ne, to waye oga a cikin halittu? Allah ya faɗa, walaqad karramna bani adama. Haka ne ko? Ka gani? Ka gani? Allah ya tsare mu. Malam sai yake cewa wa qad hitajjal Imamu Ahmadu alaihim, Imamu Ahmad bin Hanbal ya kafa musu hujja bi qawlihi, da faɗin sa subhanahu wata'ala, ya ce hatta yasma'a kalam Allah. Ana wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam. Idan wani daga cikin mushrikai ya nemi ya zauna tare da kai, ya kusance ka, ya makwance ka, ba shi dama ka ce zo mu zauna, hatta yasma'a kalam Allah, har daga ƙarshe zai ji maganan Allah. Kaga Allah ya kira Alƙur'ani kalamullah, maganan Allah. Kuma kaga ya zama laysa bi makhluqin, saboda Allah ai ba halitta ba ne. To wannan magana ne na Allah. Allah ya sake cewa a cikin Fatihi, suratul Fath, yake cewa kazalikum qala Allahu min qabl, haka nan Allah ta'ala ya faɗi tintintini. Kenan kaga maganan Allah ne, Allah ne ya faɗa. Qala Allahu asbata bi nafsihi al-kalam, cewa Allah ya ce, kaga kenan ya tabbatar ma Allah, Allah ya tabbatar wa kansa al-kalamu, magana. Ku kuma kuka ce wai Allah baya magana. Allah ya tabbatar wa kansa al-kalamu wal qawl.
Sai malai sake yin sharhin maganar Imamul Barbahari da yake cewa kun ga wannan Alƙur'ani maganan Allah ne, wa tanziluhu, kuma saukarwan Allah ne. Ai Alƙur'ani anzalahu ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah ne ya saukar da Alƙur'ani wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama bi wasitati Jibril, ta hanyar mala'ika Jibril alaihi salam. Qala ta'ala, Allah da kansa ya ce nazala bihi ruhul amin, amintaccen ruhin nan, yana nufin Jibrilu, shi ya sauko da wannan Alƙur'ani ala qalbika, akan doron zuciyanka, litakuna minal munzirin, domin ka kasance cikin masu jan kunne da gargaɗi, bilisanin arabiyyin mubin, da harshe na Larabci, bayyanannen harshe. Fa haza wadihun wa jaliyun, wannan abu ne ƙarara garariya garai. Wa ma'a haza, amma duk da haka, fa ya'ti man yaqul, sai a samu wanda zai ce maka alqur'anu makhluqun ghairu munazzal, alqur'ani halitta ne, ba saukar da shi akai ba. Kaga ya musanta. Su a nasu abin da suke cewa shine, sun ce ƙur'ani wani abu ne wanda Allah ya halitta sai ya ajiye shi a Lauhul Mahfuz. Muna ganewa? Wanda zai dinga commensurating da abin da yake faruwa a duniya. Sai a ce ma mala'ika Jibrilu, je ga magana can, sai je kalli magana, sai zo ya ba ma annabi labarin. Kun gane da suke faɗa? Ya ba ma annabi labarin kama abin da ya karanto, sai kuma annabi sai ya gaya wa mutane. Aka ce to waye ce haka? Allah da kansa shi cewa yayi me? Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Bai rushe wannan magana? Lokacin da ake saukar da Alƙur'anin nan, annabi yana gaggawan shi ma ya iya riƙewa kar a samu mantuwa. Me Allah ya ce masa? Ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa iza qara'nahu fattabi qur'ana. Kaga zaka gane cewa ba haka ba ne yanda suke zato. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la tuharrik bihi lisanak, kar ma ka motsa harcenka lokacin da kake jin Qur'ani a wurin Jibril ɗin nan, ka nutsu kawai yadda ka san tape recorder, in ka danna yana recording, ai shi ba wani aikin da yake, recording kawai yake. To haka annabi yake, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, wai don kai gaggawan ka riƙe. Ko ba ka ya ce inna alaina jam'ahu, tara maka shi a kirjinka, wannan assignment ɗinmu ne, inji Allah. Wa qur'anahu, karanta shi kuma idan ka zo zaka karanta ma duk ba naka ba ne, kawai ji zaka yi ka iya kana ta kan fara. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya daɗa gaya mana ya menene Qur'ani. Fa iza qara'nahu fattabi qur'ana. Da haka kawai idan za a karanta maka shi kawai kai ka nutsu kawai ka dinga ji. Kuma idan da Qur'ani wani abu ne, wani saƙo ne wanda aka karanta ya zama na indirect speech, domin su suna kallon matsayin indirect speech ne, kamar an aiko ka ne ka zo ka faɗi saƙon. To ai annabi ba za a ce masa ƙul huwallahu, shi ma in yi zo karanta kuma ya sake ce ƙul huwallahu ba, ai bare ce wannan ƙul ɗin ba. Ban gane ko an fahimta ba. Ka ce Allah ɗaya ne, kaga idan ya zo faɗa kawai sai ya ce Allah ɗaya ne, ba wai shi ma zai sake ce ka ce Allah ɗaya ne ba. Haka ne? Kaga wanda ya daɗa tabbatar maka da cewa yadda suke zato na cewa Ƙur'ani ma'anan ne, don wanda shine aƙidar yan ɗariƙu, cewa wai Ƙur'ani ya ƙunshi abu guda uku ne, ya ƙunshi ma'ana da sauti da harafi. Wai sai suka ce to ma'anan shine daga Allah, amma wannan sauti da harufa naka ne na mai karantawa.
Cewa ba haka. Ƙur'ani kominsa daga Allah ne, yadda kake jin nan ƙwararren wanda ya iya karatu ya karanta Alƙur'ani nan, to wannan haka Allah ya saukar da shi, ɗungurungun ɗin shi kuma sifan Allah ne. Shi yasa kake ganin yake da abubuwan ban mamaki. Ka karanta aljani ya fita, ka karanta kaza ya faru, ka karanta ka samu waraka, ka karanta ka samu kariya, ka karanta ka samu nutsuwa, ka kaca kaca. Imam al-Barbahari, sorry, Malam Fauzan yake cewa wa hadha wa ma'a hadha fa ya'ti man yaqulu, amma duk da haka sai a samu wanda zai zo yana cewa alqur'anu makhluqun ghairu munazzalin, alqur'ani halitta ne ba saukar da shi aka yi ba, wallahu lam yatakallam bihi, su ce wai Allah ba shi yayi magana da alqur'ani ya furta alqur'anin ba, wallahu la yusafu bil kalam, suna cewa Allah ba a siffata shi da magana. A ce ka ce Allah yana magana, a sai su ce ai magana sifa ne na hadisi, na abin da yake fararre ne, fararre shine yake magana. Kamar a ce mutum yana magana jiya bai faɗa ba yau ne ya faɗa, ko? Sai suka ce in ka ce Allah yana magana, to ai Allah ƙadimi ne, tintintintini ne yake nan, laisa li awwaliyatihi libtida'un. Dan haka ne in ka ce yana magana, to ai ka ce kamar Allah yana jaddaduwa ne kenan, yanzu kenan yayi ka mai da Allah shi ma fararren abu. Wannan hauka ne, hayaniya ne. Menene gaskiyan? Shine Ubangiji ta'ala mai magana ne, bai kasance bai gushe ba yana magana. Jiya yayi misali, shekaran jiya yayi, gobe ma zai yi. Zai yi magana a duk lokacin da ya ga dama, a lokacin da ya so. Ta'ala Allahu amma yaqulu. Allah ya tsarkaka ya ɗaukaka barin abin da waɗannan mutane suke faɗi. Qauluhu, malam sai sake mana sharhin maganan Imam al-Barbahari da yake cewa wa nuruhu, Alqur'ani kuma haske ne na Allah. Yana nufin alqur'anu ko alqur'ani yusafu bi annahu nurun, ana siffata alqur'ani da cewa alqur'ani haske ne. Me dalili? Allah ta'ala ne ya faɗa cikin suratul Shura yake cewa walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Sai dai ku sani wannan alqur'ani mun sanya shi a matsayin haske, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, muna shiryar da wanda mun ka ga dama da wannan haske, mana da wannan alqur'ani din, duk wanda mun ka ga dama cikin bayinmu da shi wannan alqur'anin muke shiryar da shi. Allah ka shiryar da mu. Wa yusamma ruhan, ana kiran alqur'ani a matsayin ruhi, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Shura yace auhayna ilayka ruhan min amrina, mun maka wahayin ruhi min amrina, yana nufin mun maka wahayin alqur'ani. Ruhun li'anna alquluba tahaya biha. Me yasa aka kira shi ruhi? Rai, rai ne alqur'ani, rai ne saboda zukata tana rayuwa ne da alqur'ani. Zuciyar da ba alqur'ani a ciki matacciyar zuciya ce. Duk zuciya in ba alqur'ani a ciki, wallahi aqsamtu bi rabbil izza, wannan zuciya matacciya ce. Shi yasa Allah ta'ala ya kira alqur'ani ruhi, li'anna alquluba, domin zakata ta haya bihi, da alqur'ani ne take rayuwa. Kama annal abadana ta haya bir ruhi, kamar yadda ka san jukkuna, dukkan jiki na rayuwa ne saboda ruhi. In ba ruhi ba jiki ba yana kwance, ta zama gawa. Fa huwa ruhul qulub, don haka qur'ani ita ce ruhin zakata. War ruhul ma'rufatu ruhul abdan, wannan ruhin da muka sani kuma shi ai ruhi ne na jiki. Wa huwa nurun, dan haka kenan mun fahimci cewa qur'ani haske ne. Wa huwa ruhun, qur'ani ruhi ne.
Wa huwa hudan, Qur'ani shiriya ne, wa huwa tazkiratun, Qur'ani tunatarwa ne, wa mau'izatun, Qur'ani wa'azi ne, wa lahu asma'un kasira, Qur'ani yana da sunaye masu yawa, mimma yadullu ala azmatihi, wanda zai tabbatar maka girma na Alqur'ani. Allah ka dacar da mu. Malin sai ya ce, sannan faɗan Barbahari da yake cewa li'annal qur'ana min Allah wa ma kana min Allah falaysa bi makhluqin. Mun faɗi haka ne mu Ahlus sunna saboda Qur'ani daga Allah ne, wa ma kana min Allah, kuma duk abin da ya zamo daga Allah ne, falaysa bi makhluqin, ba halitta ba ne ba. Allahu jalla wa ala bi asma'ihi wa sifatihi laysa bi makhluqin. Allah Tabaraka wa ta'ala da sunayensa da sifofinsa ba halitta ba ne ba. Sifofin Allah ba halitta ba ne, sunayen Allah ba halitta ba ne ba. Allah fa huwa khaliqun wa ghayruhu makhluqun. Allah shine khaliq, mai halitta, wa ghayruhu, duk wani abin da ba Allah ba, makhluqun. Jama'a muna gani? Naka fala yuqalu innal asma'a was sifati makhluq. Ba halitta ba ne ba. Na'am. Yanzu mutum ne a ce gashi dogo fari gajere. A ce gashi dogo gashi fari daɗa, ko kuma a ce gashi gajere nake nufi. Kaga wannan dogo ɗin ba sifansa ba ne ba? Sifa ce ko? Zai yi a raba sifan daban da kuma shi, sai a kira shi cewa shi ɗin halitta shi aka yi, amma kuma sifansa ba halitta ta aka yi ba, wannan dogon ba halitta shi aka yi ba. Zai yiwu? Ban gane ba. Ba zai yiwu ba ko? To yaushe kuma Allah za a ce za a raba biyu, wani ɓangaren na Allah halitta ne, wani ɓangaren ba halitta ba? Kaga wannan ɗirkaniya ne. Idan ka yadda gawa ne Isa sunan shi, wannan Isa ɗin dogo ne shi fari, to kenan kasancewan shi dogo da kasancewan shi fari dukan su makhluqun ne. Shi Isa shine ɗungurungun, fari dogo sifofinsa ne, to ai za a tara su ne a kwando ɗaya a matsayinsu na halitta. To me yasa kuma Allah sai ka ce Allahn ba halitta ba ne, amma sauran sifofin Allah da zaka faɗa kuma su halitta ne? A ga wannan ɗirkaniya ne. Allah ta'ala ya rufa su. Malam ya ce fala yuqalu innal asma'a was sifati makhluqa. Don haka ba za a ce ba sunayen Allah da sifofin Allah halitta ne, li'annaha min Allah, saboda dukansu daga Allah suke. Wa ma kana min Allah fa huwa ghairu makhluq. Duk abin da yake daga Allah ne to ba halitta ba ne ba. Ko? Bi ma'ana anna Allah yusafu biha, ma'ana za a siffata Allah ne da su. Fallahu, don haka Allah bi asma'ihi wa sifatihi khaliquhu, Allah mai halitta ne da sunayensa da sifofinsa. Wa ma adahu fa huwa makhluq, duk wanda ba shi ba kuma makhluqun ne. Jama'a muna fahimta? Wani zai ce to ai a sifofin Allah nan ana faɗa ma Allah su, ana faɗa ma ɗan adam su. Kama a ce daga cikin sifofin Allah akwai al'ilmu, Allah mai ilimi ne, kuma kana ganin wani ka ce malami mai ilimi. Albasiru mai gani, Allah mai gani ne, kaga wani ka kira shi mai gani, kai ma mai gani ne, to ai kai halitta ne. To me warwaran jigo? Tarayya kawai aka yi a suna, kuma wannan yana faruwa a kome. Kukan yi tarayya da suna akan abu, amma haƙiƙanin abin da yadda yake da kamanceceniya ba iri ɗaya ba ne ba. Abu mai sauƙin kasancewa aka ce haƙogo yana da hannu, kai ma kana da hannu, da hannunka da hannun agogo ba ɗaya ba ne ba. Bokiti na da hannu, kai ma kana da hannu, da hannunka da hannun bokiti ba iri ɗaya ba ne ba. A sifa ba iri ɗaya ba ne ba, a haƙiƙa ne ba iri ɗaya ba ne ba. Don haka ko da kana ɗauke da wani sifa, an kira ka mai gani, albasiru mai gani, kuma suka cikin sifan Allah ne albasiru mai gani, amma irin ganinka da irin ganin Allah ɗaya ne? Aljawabu bin nafi, ba ɗaya ba ne ba.
Shi ganinka halitta ne, halitta shi aka yi. Ganin Allah kuma ba halitta shi aka yi ba, sifa ne daga cikin sifofin Allah. Shi yasa ba a masa iyaka, ba a cewa albasirul lazi yubsiru dabiban namlatin sauda'a fi lailatin zalama'a wa hiya mashiya. Ba a faɗan wannan, ba a faɗan wannan, ba a faɗan. Domin kana faɗan wannan kaman ka faɗa wa kayi iyaka kenan wa sifan Allah. Kace albasiru, Allah shine mai gani, allazi wanda, yanzu kaga da ka siffata irin ganin Allah kenan. Ga irin ganin barin siffata muku. Albasirul lazi, Allah shine mai gani wanda irin ganinsa yubsiru dabiba namlatin sauda, yana ganin tafiyan namlatin sauda a baƙar tururuwa, fi lailatin zalama'a, a cikin duhun dare, wahiya mashiya, sa'ad da take tafiya. Kaka siffata ganin Allah kenan. To ba a siffata ganin Allah. In kuma wani abu ƙasa da tururuwan ne ba cikin duhun dare yana tafiya, ya zama ya wuce ganin Allah kenan. Jama'a muna ganewa? Babun tauhidi, babun asma'ullahi wa sifatihi, ba a siffata shi, ba a cewa me yasa, ba a cewa ƙaƙa, ba a cewa yaya yake, saboda ba wanda ya taɓa ganin Allah. Ba ka iya siffata abu sai abin da ka gani, kuma ba wanda ya gani. Therefore kana tsayawa ne a inda manzon Allah ya tsaya, kana faɗan iyakan inda Allah ya faɗa, ba a ci gaba akan wannan, full stop. Jama'a muna gane? Allah ta'ala ya datar da mu. Za mu dakata a nan saboda lokaci ko? Qala hadha alqadr kifaya, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Eh, yanzu zan sa alama saboda wannan shine darasin ƙarshe insha Allah, sai kuma bayan sallah in Allah ya yarda, in Allah ya ƙara mana rai da lafiya, za mu ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.